أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da saduwa da ku a cikin wannan shirin namu. Shiri wanda Africa TV 3 ke gabatar muku na Ƙissatun Najaha. Ƙissatun Najaha dai shiri ne mai ba da labarin ci gaba da wata masana'antu ko su kasuwanni da ma sauransu. Wanda kuma a yau muna nan babban birnin Yamai, inda mun kai tattaki zuwa a wata makaranta da aka ce ma Sahara Niger Academy. Makaranta ce mai ba da horo akan abin da ya shahi na'ura da aiki da na'ura da ƙwaƙwalwa, fina-finai, ɗaukar hoto da dai sauransu. Wanda kuma za mu shiga gadan-gadan a wajen malami ko jagora wannan makaranta ta da Alhaji Muhammad Alkabir Suleiman. Yanzu kuma sai ku biyo mu domin jin hirar ta haɗa mu da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da kasance da ku a cikin wannan shiri na Ƙissatun Najaha, wanda ke nufin cewa jawabi akan nasara, wanda Africa TV 3 tasha mai gabatar muku a kowane lokaci. Wanda kuma a yau za mu yi tattaki ne domin zuwa a nan makarantar Sahara Niger, wadda ke zaune a nan babban birninmu na ƙasar ta Niger, cewa da Yamai, wanda kuma muka tattaki domin ganin iya jan ƙoƙarin da wannan makarantar ta soma da shi tun daga horo har zuwa ta yi shigar makaranta wanda ake cewa rentrée académique a nan babban birnin Yamai a bana, wanda kuma sun soma ne daga ba da horo jihi-jihi wanda ya kai ga gina a makarantar. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ko cika ku dogon surutu, za mu tattauna da jagoran wannan makaranta ta da Alhaji Alkabir Muhammad Suleiman, wanda kuma shi da kanshi zai gabatar da kanshi ga masu kallon mu da sauran mu. Alhaji, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka, kuma ina miƙa godiya da fatan alheri ga wannan TV taku da yau ta girmama mu, ta zo ta iske mu nan wurin domin mu tattauna kusan cikin me muke.
Mun gode Alhaji, amma yana da kyau ka gabatar da jimillar sunanka gaba ɗaya ga masu kallon mu da sauran mu.
To, sunana dai Muhammad Alkabir Suleiman. Ni dai mai ba da horo ne a nan Sahara Academy. Sahara Niger Academy kuma makaranta ce da muka buɗe a bana, tunda da muna da kamfanin sadarwa da ake ce ma Sahara Niger, wadda ke kulawa da wani harkar fina-finai da wani tallace-tallace da wani tallace-tallace ta hanyar bidiyo. Sai muka yi nazari muka ga da a Niger babu makaranta mai ba da horo na ainihi bisa harka wannan tsarin na sadarwa da muke yi. Sai muka yi nazari muka ce to bari mu yi hawan ƙaho mu ga abin da zai ba da, saboda in ana so aiki ya ci gaba, ƙasar Niger kun san a Afirka ita ce ta farko wadda ta fara fina-finai. Shi babban taro na 'yan fina-finai da ake yi a Afirka gaba ɗaya, FESPACO, asalinta Niger ya fara. Kuma wanda ya ci na farko, asalin tushen nata a Niger ne aka ɗauka, sai Burkina suka yi shi. Kuma wanda ya lashe takobi na farko a shekara 1972 ɗan Niger ne, marigayi Umaru Ganda. Kenan yau abun baƙin ciki ne a ce wajen shekara 50 baya, Niger ga ta ita ce saniyar ware cikin wannan. Sai muka ce to shi komi ba iya ci gaba in ba an nemi ilimi. Saboda a musulunci ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam caye a tayi a nemi ilimi ko da cana ne. Kenan ilimi kowane iri ne yana da amfani, saboda ilimi wataran ko na makirci ne, mutum in ya ilmance wannan ilimin na makirci, in dai yana tsoron Allah zai nisanci illan da adda kwai cikin wannan.
Alhaji Alkabir, duba da yadda yawancin duk wanda kuka ba horo a wannan makarantar tun a sumata, kamar kun lura akwai rashin ingantattun wanda ke gabatar da wannan ayyukan ne yasa kuka ba da horon ko mene?
Eh, kurakurai iri-iri adda kwai, saboda in kana ƙasar waje, ni na yi karatu a ƙasashen waje na Afirka da yawa, na yi sauran ƙasashe na Turai, kuma na yi ƙasashe na garin Larabawa kamar su Morocco, kamar su Tunisia da sauransu. Me in ka tafi ƙasashen waje, in ka kalli talabijin namu, Na ƙasa abun wataran akwai ɗan ban kunya, ba wai aikin ita talabijin kin nata ba, amma wataran kamar misali tallace-tallace da ake yi, masu kamfanonuka na yin tallace-tallacen mutane ne waɗanda sun shiga ciki ba su yi karatun abun ba, ba su da ilimin abun. Wataran ko shi wajen kamera yanda ake kadar da wani wane ne, mutane ba su fahimce shi ba, ba san ba ka'ida, ba san ba da abun ana karatun shi akwai mathematics da ake yi ciki, akwai geometry da komi da ke shiga ciki. To duk wannan kuskuren shine ke sa sai mutane su zo su yi wataran tallace-tallace, sai kaga mutane tsammani suke just a yi dariya ne ake so. Akan ko shi ba haka ba, ana so in aka yi tallace yau, mutum in ya ga abin da aka tallata ya fahimta menene abu mai zurfi na ciki, menene ribar da zai iya samu in ya amfani. Kuma ita talla ba dole sai an yi karya ba, gaskiya abun ne ake faɗi, akwai ilimin hanyar da ake bi a yi wannan. To saboda shine da muka yi nazari muka ga da wannan matsalolin da adda kwai, kuma bancin shi mu kamfanin sadarwa ne kamar yadda na gaya muku, Sahara Niger a farko, Har yanzu Sahara Niger kin tana nan, kuma akwai ɓangare Sahara Academy.
A farko da kayan ta zama.
To sai muka ga da mu ma cikin aikace-aikacen mu muna yin fina-finai, kamar yanzu akwai fina-finai da yawa da muka yi na waye kanun mutane na wataran yaƙi da mulkin mallaka da ake yi a Afirka. Kamar yanzu kuka diba Afirka akwai abubuwa da yawa da take nata, amma sai ya zamanto na Turawa ne muke amfani da su. To abun akwai ɗan ban haushi. Sai muka ce to menene ya kamata a yi? Fina-finan ga da muke, ita fina-finai, aikin yin fina-finai ba aiki ba ne na mutum ɗaya ko biyu, aiki ne na ekip babba, kamar mutane da yawa, gungu ne ake yi a aiki. Sai muka ce to shi kuma aiki in kana so ka yi aiki sai da wanda ya iya aiki. Mu kuma muka ga da kullum babu waɗanda suka ƙware a cikin aikin, wataran dan shi ne waɗansu in suka zo da ƙasashen waje sai an taya an ɗauko mutane da ƙasashen waje a zo a yi, wataran daga Turai ma. In abun ta tsaya tsakanin mu Afirka ne babu matsala, amma wataran sai kaga sai an je Turai, in ka kaba Turai ko abun zai maka tsada, kuma abun ba ka iya cewa dai na Afirka gaba ɗaya wani, tunda bature da kyate gwada ma sirrin shi. Sai muka ce to mu da muka samu haske cikin wannan abun, bari mu buɗe ɓangare a nan Nijar domin mutane su bi hanya na ƙa'ida wanda zai sa su samu ilimi. Kuma alhamdulillah yanzu da muka buɗe, har yanzu dai hawan ƙaho ne nake cewa, amma babu nan ga inda na sani, saboda yau ko mutum guda ɗaya muka ba ma horo ya samu ƙaruwa ya ji daɗi, sai mu ma mu ji daɗi, saboda mun san dai aikin da muka yi, aikin nan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma a cikin harin ne muke yanzu akwai wuya, tun da bana muka buɗe, yanzu haka ma takardu akwai wasu takardu da ba mu ƙara samu ba. Mun samu takardu masu mai ba mu izinin mu ba da horo a wani ɓangare, mai yanzu mun aika takardu na neman ba samun ƙarhin ba da horo kamar matsayin jami'a. Kenan nan zuwa watanni kaɗan in Allah yarda muna fatan mu samu wannan izinin daga gwamnatin Nijar na zama jami'a. Kenan in ta zama jami'a a lokacin baɗin Allah yarda za mu iya yin master, za mu iya yin licence, kai har doctora ma, za mu zama makaranta ta farko a Afirka dai wannan Afirka ta Afrique de l'Ouest, Afirka ta yamma, da za mu zama na farko masu ba da ilimin doctora.
Ta kusa yamma.
Kuma wannan kokowa muna nan ga yin shi saboda mu duka, ni yanzu haka ina nan ina ƙoƙari bana Allah da in kare doctora kina ta harkar communication des entreprises, kenan harkar sadarwa.
Allah sarki. To Alhaji, duba da cewa kayan aka wannan matsayi a da kana gabatar da wannan horon ne ta wata hanya can daban, wataƙila wani ce akwai rashin yarda tun da baka da cikakken wurin da kake zaune. Kama wani irin matakai na ka bi domin janyo hankalin waɗannan ɗalibai domin su gane manufarka?
To da farko abun kaman yanzu wajen shekara, tun wajen shekara 2013 dai muka fara wannan ba da horon. A farko menene muka yi lura muka yi da in kuka ɗauki ko cikin makarantu jami'o'i masu zaman kansu, école professionnelle kenan, akwai ɗalibai waɗanda ke harkar communication kenan des entreprises, waɗanda su kuma harkar tallace-tallace misali wannan ɓangaren ya shahe su, amma sai ya zamanto su komin su na rubuce ne mai babu pratique, ban san ba me ake cewa aikace a zahiri babu komi, ta zance ne haka nan.
Aikace a zahiri.
Sai muka je muka ɗan tuntuɓe su, muka zo muka yi tsara wani horo na ɗan lokaci kaɗan. Da muka tsara wannan horo na ɗan lokaci kaɗan, mu tsammanin mu samu mutum 5 ko 10 hakan ga. Ana na ana na Allah da ikon sai muka samu mutum wajen 80. Mutane 80 kenan da suka fito, kuma da yawa Ni da farin da za mu ba da horon ma, ni da tsammani na kaman Turai ne. Kasan Turai, irin wannan horon da muke ba da, wanda ke shekara na biyu ko na uku ma a jami'a na harkar communication ana ba shi irin wannan horo. Sai na ga waɗanda ke shekara na ƙarshe ma, master kenan, su ma ba su da ilimin komi cikin wannan horon.
A cikin fannin.
A cikin fannin ba san shi ba, ba su taɓa yin shi ba, ba san shi ba, kuma babu shi, saboda inda makarantu sun ce su sa shi, tsada zai yi, tsada zai yi sosai. Sai muka ce kenan wannan abu yana da muhimmanci. Kuma da aka yi ƙayatar da ɗaliban suka ji daɗi, sai suka ce to mu ƙara yi. Muka ƙara yi, muka yi har wajen karo uku. Sai muka ce to yanzu yin irin wannan horo so guda a cikin shekara ba shi ne ba, ya kamata mu daure mu yi tsayin daka, mu yi kokowa na neman mu samu wuri inda za mu buɗe makaranta na wannan abun. Saboda shi wai ba ɗaukan hoto kaɗai ba ne, akwai tace hoto, akwai abin da ake ce ma infography. Infography kuma yau a Niger kaɗan ne. Ni na zama aiki cikin wata babban kamfani da bana mata talla ba na sadarwa na Afirka da ke nan Niger. To lokacin muna can ma kamfanin, lokacin yana aiki can wurin, harkar wani tallace-tallace da wani infography kamar wani pano hakan ga da ake lokacin duka daga Bisa kan alluna da ake sawa ko ina, mutane ne 'yan Ivory Coast, Cote d'Ivoire kenan, kuma da 'yan Kenya.
Tallace-tallace kan alluna da sauransu.
Su ne wata kamfani babba na Turawa na Horanshi mai mutanen masu aiki, ɗan Ivory Coast guda guda, ɗan Senegal guda, ɗan Kenya, su ne ke zuwa a nan Niger su zo su yi. To abun ma haushi, wata ran kamar tallace-tallacen ma da ake, mu nan Niger ƙasar musulmi ne, amma sai ka ga tsarin na shi communication kin da ake, sai a yi tsari na wani al'adu daban-daban namu na musulmi. Kamar yanzu misali, kaga yanzu za a yi tallace-tallace a Niger, ina tunani wata ran da aka kawo wani tallace-tallace, lokacin ina cikin wannan ɓangaren na wannan kamfanin, tallace-tallacen da 'yan mata masu ƙaramin buje. To mu muka tsaya, muka yi tsayin daka, aka ce ta ga hanyar communication babu matsala. Muka ce a'a, akwai matsala, saboda a nan Niger yaya za ka je ƙauye, kamfanin sadarwa da kowa ya amince da ita, ka je ka tallace-tallace da yarinya wadda kusan tsirara take? Abun nan ba yayi ba, zai sa mu yi baƙin jini. Muka yi tsayin daka. To a lokacin ne ma aka samu hanya, aka kira wani mai tallace-tallace na nan Niger, aka bashi wannan kwantiragi. Ka gani? To saboda wannan ne muka ce kenan yau in muka ba da horo, za a iya yin ita wannan communication ta hanyar girmama al'adunmu namu.
Yanzu dai ana kusa ta kusan buƙata ta kusa ta biya tun da makarantar ta kahu. Yanzu wani irin gwagwarmaya ce ka sha fama wadda ba za ka manta da ita ba kafin kafa wannan makaranta ta kafu?
To shi gwagwarmaya har yanzu ana ciki, saboda ka san ka samu wuri ka zamna hakan ga abun nan ba wasa ba ne. Kuma matsala babba adda kwai a Niger, kamar yanzu misali, kaga a Niger duk matasa masu kokowa na su buɗe kamfani da yawa zuwa suke banki su ɗauki bashi. Ni kuma wannan hanyar bata mini ba, saboda ni tsakani da Allah musulmi nike, kuma bashin banki ko lokacin ina aiki wani wuri ban taɓa yarda ba kuɗi na a kai shi banki haka nan. To kenan kaga daga nan ma baka da mai tallahi. Kawai tsayin daurewa ne ake, wataran a hana iyali kayan miya, a hana wa'ansu abubuwa, a yi hawan ƙaho haka na har aka samu dai aka kahu. To yanzu kahuwan ma yanzu ma cikin kokowa ake, saboda har yanzu dai kaga shekarar mu na farko kenan, kuma muna da burin baɗi in Allah yarda. Yanzu haka takardun da muka kashe kuɗi muka ajiye na samu shi ma da yawa ne, kuma bana muka fara. Yanzu haka ɗaliban da gare mu ba yawa ba gare su, duka duka ɗaliban da gare mu ba su wuce 10 ba, ba su wuce 10 ba. Amma abin da ke da daɗi shine akwai waɗansu manyan makarantu da suka yarda da mu, suka ba mu nauyin ɗaukan ba da horo bisa ɓangaren namu ga ɗalibansu waɗanda ke shekaru na ƙarshe na master kenan.
A nan makarantar
A nan makarantar tamu. Kamar yanzu ina iya faɗin EEM, Institut International de Management. Don ita wannan makarantar ta ba mu nauyin ba da horo ga ɗalibanta, suna zuwa muna koya musu yadda ake tsara wannan communication, kuma yadda ake ɗaukan hoto da yadda ake tace shi da harkar infography kenan. Alhamdulillah dai da dama dai da wayannan muke nan gari.
Yarjejeniya ta kai da su domin su turo ɗalibansu, ko dai su ne sun ga irin ƙoƙarin da kuka yi sun ka ba ku yarda?
Su suka ga irin ƙoƙarin da muka yi, suka kira mu, suka ce to da dai sun san da kowane shekara muna ba da horo wannan, suka ce ya za mu gani in mun yarda akwai ɗaliban su waɗanda ke master, in mun yarda mu ɗauki nauyin mu ba su wannan horo. Muka ce eh, babu matsala, aikin mu ne kenan. Kenan kaga yanzu su zuwa suke nan suna ɗaukan horo, kuma sai su koma. To cikin su akwai da yawa da muna Tsammanin nan zuwa baɗi in Allah yarda, saboda lokacin da aka keɓe muna na ba da horon a wannan makarantar kaɗan ne, kaɗan ne, bai iya sa a ci gurin da ake so. Amma su ɗaliban da kansu sun ga zurfin abun, da yawa sun ɗauki alƙawalin da baɗi in Allah yarda za su zo wajen mu. Yanzu mu kuma kokowar da muke, baɗi in Allah yarda akwai wuri da muke nan ga kokowa mu samu a cikin tsakiyar gari, saboda nan mun ɗan ƙaurace kaɗan da gari.
ƙaurace
A cikin gari yanzu akwai kokowa da muke nan gari domin samun wani wuri, gida soron bene hakan ga na ƙwarai, wanda za mu gyara. Shi kuma gyara shi kasan da ba abu ba ne mai sauƙi, sai an sayi na'ura mai ƙwaƙwalwa, kwamfuta da yawa, a sai waɗansu kayan ayyuka. To a hankali a hankali dai ne, amma in Allah yarda manuhar da muka ɗora ma kanmu nan zuwa shekara 3 in Allah yarda so muke lakwalkin ga tamu ta zamnu da kyau, kuma a nahiyar Afirka mutane da yawa su ji daɗi. Saboda yanzu in ka diba ma yanzu haka muna nan ga yarjejeniya da waɗansu ɗalibai 'yan Chadi da suke nan ga kokowa, muke gani nan zuwa baɗi in Allah yarda, saboda 'yan Chadi da yawa ke zuwa nan karatu Nijar, kenan nan zuwa baɗi in Allah yarda su samu su zo ita makarantar namu domin su ɗauki horo. Da sun so mu ta yi Chadi mu ringa ba su horo mu komo, muka ce a tun da yanzu akwai makaranta, kenan nan zuwa baɗi in Allah yarda muna tsammanin 'yan Chadin ga su zo.
To, tunda ka ambato da akwai 'yan ƙasashen waje makwabta Nijar da ke zuwa wannan horo, kama kai ku ne makarantar Sahara ce ta nemi ko aiki da su, ko a'a su ne suka ga cewa irin ingancin da makaranta ke ba da horo a kai na ji hankalin su ko me?
Eh to, su suka gani, saboda lokacin da muke horo kowane shekara guda, kowane shekara muna horo so ɗaya, akwai wata 'yar Chadi guda da ta taɓa halarta gari, yanzu tana France, ta ta yi can, kuma sanadiyar horon da muka bata shine ya ƙarfafa diplom kinta. Yanzu ta ta yi horon shi, kuma tana ƙoƙarin ta ƙare daga horon shi za ta komo gidansu. To ita wannan ta muna talla sosai tunda ta ji daɗin aikin da muka yi, ta fara ba ma 'yan uwanta saura labari bisa ayyukan da muke nan gai. To sanadiyar wannan ne yanzu kowane ɗan Cadi in ya zo, ba ma ɗan Cadi kaɗai ba, har 'yan nan gida, duk wanda ya zo muka ba shi horo na farko ya ji daɗin abun, to gobe Allah da ya ga wani yana zuwa, da ya ga wani yana buƙatar irin wannan horo irin wannan ɓangare, sai ya zo. Kuma bancin shi akwai wata siyasa da muka huddo na tada ma ɗalibai kwaɗayin wannan. Kaga yanzu kwanaki mun yi wa'yansu horo kyauta ga ɗalibai 'yan secondary, kenan 'yan secondary, 'yan lycée da sauransu. Sai mu je mu dan ba su bayani bisa abun, mu ga wane ne abun ya burge shi, sai su zo. In suka zo sai mu ba su horo su gani kyauta, har ma mu yi abinci wataran mu ba su, wataran kuma ba mu da ƙarfin yin abincin sai a zo a yi horon haka na a ba su. To in suka gani sai abun yanzu waɗanda da ke da gurin in suka samu bakakinsu suke fata su ci gaba da aiki irin bisa wannan ɓangaren, kenan ba sai sun tai ƙasashen waje ba. Nan zuwa lissafin mu da muke, in yau wanda ke segon mun bashi wannan horon, kenan nan zuwa shekara 3 in Allah yarda zai ji kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Eh to, Akabir, to duba da cewa dai a farko a can jefi-jefi ne ake gabatar da wannan horon, to sai gashi yanzu an kafa makaranta. Kamar bayan haka akwai wani guri da Sahara ke son ta cimma ko me?
Eh, guri babba wanda muke so mu ci ma in Allah yarda, fata ne muke nan zuwa shekara 3 kamar yadda na faɗi ko shekara 5 ta zama babban jami'a. In ta zama babban jami'a kenan kaga Afirka ba sai mun tai ƙasashen waje ba, saboda alhamdulillah in dai ilimin wannan aikin ne muna da shi sosai. To yanzu fata ne muke ha 'yan Afirka ke huta su tahi Turai ko wasu ƙasashe su ta su nemi ilimi. A nan Afirka muna iya yi. Kuma in ka diba kamar horon da muke badawa cikin karatun da muke, ba wai ɗaukan hoto da sauransu ba, akwai ma aikin hannu kamar yanka itace, kamar yanka ƙarhe, kamar narka ƙarhe. Saboda ni, saboda wanda ke karatu na harkar fina-finai da harkar wani kamera da wani harkar wane ne, ya kamata a ce ilmanci yadda zai iya ƙera kayan aikin shi. Saboda yau zaka iya zuwa a ce ma zaka je ka ɗauki hoto cikin wani rami, Ramin nan ko in ka je kamera wadda gare ka, wannan kameran bata cancanta bata shiga.
Shiga.
To ƙarhen da kake ɗorawa ya kamata a ce ka samu ilimin yadda zaka ƙera ƙarhe wanda zai iya sa. Kamar yanzu ka diba Turawa, wani ɗaukan hoto da suke na namun daji a cikin daji, sai ka ga mutum yayi wani igiya, yayi wani abu yanda zai iya tura kamera har cikin bakin zaki ko maciji. To mu ma irin wannan ilimin ne muke ƙoƙari mu koya ma mutane, saboda in ka iya wannan kenan Allah yarda za ka yi aikin ka ba tare da wahala ba.
Allah sarki. To a farko ka ɗan taɓa min ka ce min ba harkar fina-finai da kuka koyarwa, akwai dama. Kamar mi da mine kuka ba ƙarfi a cikin wannan koyarwar ga makaranta?
To muna ba da horo bisa harkar filmage, kamera, cadrage kenan. Cadrage kin kuma gaba ɗaya ne da théorie kin da pratique. Muna ba da horo bisa montage kenan, tace photo. Muna ba da horo bisa infographie, infographie kama abubuwan da ake ɗora bisa allo. Muna ba da horo bisa menuiserie kenan, menuiserie masu yankan itace su yi wani tebur ko kuma katako ko kuma ƙarhe na yin tebur ko kujera na ƙarhe ko kuma kayan kamera da sauransu na ƙarhe. Muna ba da horo bisa harkar infographie, na faɗi infographie ko, kuma muna ba da horo bisa harkar communication, communication des entreprises kenan, sadarwa. Yanzu kamfani wadda ta buɗe tana fata a ba ta tsari, nazari na bisa yanda za ta tsara maganganunta da ita da kiliyankinta. Muna ba da horo. Kuma inda abun ke da daɗi, kaga mutane da yawa in suna wannan aikin, suna aiki ne ba tare da lura da addini ba. To mu dai alhamdulillah, kaga dai ni dai musulmi nike, kuma abokanan aiki na da yawa musulmi ne, waɗanda ma ba musulmin ba ana bin da tsari yanda ba ya taka doka ba. Saboda matsalar da adakwai kenan, mutum in yayi wannan karatun a Turai, to shi babu abin da ke tsaida shi.
Komi zai sa.
Komi zai sa, do in dai kuɗi ya shigo, babu ruwan shi. To mu kuma kaga ko ka sa kuɗi, in dai abu dai zai saba ma,
Sai taka tsantsan.
To kaga in Allah yarda wannan ba mu yarda da shi.
Alhaji, ga ka matashi kuma ka ɗauko wata kokuwa wadda ganin a cin mata wasu hanyar da gaske. Kama kai ka kwamace ka ci gashin kanka ne ba tare da kayan wani aiki ba ko mene ne?
Eh, to akwai wannan kuma, saboda da na ya zama ma wani dako. Kenan da na ma ita wannan kamfanin dako, na samu abun da Allah ya hore mani, sai na yi hawan ƙaho, sai na zuba gaba ɗaya cikin wannan hanya. Na yi asara, babban asara, amma ba na ce mata asara ba, saboda na yi rashin kuɗi zan ce, amma ba asara ba. Saboda alhamdulillah yau in ka diba abun kuɗin da na kashe da abun da nake da yanzu, wanda na kashe ya yi abun da na samu yanzu. Amma ni hange na ba take yanke ba ne. Kenan kuma abu na biyu, guri na na biyu menene? Yau kullum ina kokuwa ina cewa matasa ya kamata su bar zuwa suna bara. Kenan ya kamata matashi, ni fa kaga aikin da na fara da farko, aikin da na fara kamfanin wannan na sadarwa, da ƙaho nake yawo daga ran Litini har zuwa ran Asabar nake yawo, ana biya na jika 15. Kuma haka nan na yi haƙuri sai da aka ɗauke ni aiki can, kuma ɗan kaɗankin da nake samu na taimaka na tara riba, yau gashi na alhamdulillah ina ma kaina aiki. Daɗin yi ma kanshi, mutum ya ma kanshi aiki menene? Kaga ina lura da iyalina, iyana ko da yaushe suna tare da ni ba tare da na samu wani matsatsi ba. Kenan tarbiyyansu ina lura da shi sau da ƙafa dangance ga wannan. Kenan in matasa za su ji ra'ayina, su kama jikinsu, kakkare na aiki, aiki kowane iri, kuma dole ne a ce da farko ka zauna ƙarƙashin nauyin wani. Sannan daga baya in Allah ya hore maka, kana da nazari, baka facaka da kuɗi, kana haƙurin wahala, kai ma wani lokaci kaga in Allah yarda Allah ya hore ma, kai ma sai ka zamna ka shuka abun da zai zama mallakar ka ce, kuma kai ma ka ci more shi. Amfani guda ne, kana huta yanda ka ga dama, babu wanda zai matsa maka rana kaza ka zo. Kuma in ka san akwai matsala tun da kanka ne, kenan ran da ka san baka da na kayan miya, kuma dole ka hana kanka kwana, kwana 2, kwana 3, haka nan kai ta kokuwa. Aikin da muke ana iya, kana iya wataran wata 6 baka da komi, wata 6 baka da komi kana wahala. Wataran kuma Allah ya hore, kaga sati guda sai ka samu abin da zai ɗauke ma nauyin wata 6.
Amma wannan yanzu da an manta da su ai. Wannan da an manta da su yanzu.
Kai, har yanzu ana ciki. Har yanzu ana ciki, amma sai dai mu ce mun gode ma Allah, saboda ka san duk mai nazari a gaba, to haka ne, ba wai yau ka samu wani abu ba haka nan kawai kai tsaye ka, a'a, kana iya samu yau ka samu da yawa, kuma sai ka yi hawan ƙaho ka sa su hanya wanda kai lissafin shekara 5 kake. Sai mutum ya mamaki gobe ya tambaye ka dala 100 ma ka ce mishi babu. Akan ko kai nazari ne kai ka sa shi hanya, kuma hanyar nan ka san da nan zuwa shekara 5 haka ko 10 Allah yarda za ka ci more shi.
Yanzu Alhaji, ka san kowane aiki ba ya rasa ƙalubale ba, wanda a Faransance aka ce mai défi. Kama mene ne Ƙalubalen da ku kuke fuskanta duba da yadda kuka aiki don kanku da kuma bunƙasar wasu da kuka koyar ma.
To, kamar matsalolin da muke fuskanta. To, shi matsala na farko a nan Nijar, yin aiki a zaman kanka akwai wahala. Saboda in ka diba haraji ma da kake biya, kai dai sai a hankali. Hatta banan ga, zan yi ɗan tsokaci da wannan micron naku, haraji kasafin kuɗi na shekara 2018 kin ga duk masu ƙananan kamfanonuka sun wahala. Sun wahala saboda abun ya ƙara tsada. Lantarki ma kaga muna aiki da lantarki sosai. Kuɗin lantarki ya ƙaru, kenan abun ana nan ga wahala. Na farko kenan. Na biyu kuma Nijar ba a kawo hanya da zai taimaka ma mutum. To mu ba taimako muke so. Mu abin da muke so a bar mu hankali kwance mu yi aikin mu.
A san da kuna yi.
A san da muna yi. Ba sai yanzu kamar misali zaka ga akwai mutane da yawa sai su tashi su je ƙasashen waje. Akan nan Nijar akwai aikin kuma da zamu iya yi na gari wanda zaka ji daɗin shi. To kaga irin wayannan matsalolin ya kamata a ce mutane su gane da muna nan muna ba da horo na gari, kuma duk waɗanda suka zo alhamdulillah yau dai gashi nan akwai 'yan jarida da yawa da yau suna nan ga aiki da sun ɗauki horo wajen mu. Bancin shi yau akwai ɗalibai da yawa na ce maka 'yan waɗanda za su yi master 2, kuma wannan lakwalkin da na gaya maka EEM wadda mu da ita muna da hulɗa mai ƙarfi, ita ma ta yarda da mu tana nan gaba mu. Don alhamdulillah da za a ce matsaloli akwai su, amma da yarda Allah shi menene in kana cikin harkar kamfani, matsaloli ana samun su da yawa, amma in dai baka sarewa, saboda in kana sarewa wani lokaci riha za ka yi kawai ka koma ƙauye, amma rashin sarewan nan, yarda da ka fuskanci wannan wahalan da kake gani shine ke sa a hankali kwance ya Allah yarda kuma Allah sai ya gyara kuma sai a ci gaba.
Yanzu Alhaji, cewa akwai wanda sun kai karatu nan na ƙasashen waje da ma nan babban birnin Yamai da sauran jihohi. Kama akwai wani da ya samu takardar shaida ko da ce ma attestation ta bashi dama wanda ku kuna alfahari da shi dangane da aikin da yake gudanarwa cikin wasu kamfanoni ko wasu ma'aikatu masu zaman kansu?
Eh, akwai da yawa waɗanda yau suna ma zaman kansu, sun buɗe atelier nasu na kansu. Kamar yanzu misali akwai da yawa, akwai ina iya ba da sunaye mai yawa gare su. Akwai wani ma wanda bai jima ba shi yana aiki wata rediyo. Akwai wani wanda shi yanzu haka mairie na Niamey, yanzu shine directeur na harkar reportage a can mairie na Niamey. Kuma wajen Nan ya zo ya samu horo kuma ya samu takardun shi kuma yana nan yana aiki.
nan ya samu.
Kai alhamdulillah akwai waɗanda da yawa da muka ba horo waɗanda yau fi sabilillah muna jin daɗin matsayin da suka samu. Saboda yau abun alfahari ne a ce mutum ka bashi horo kaga wata ran ya zo ya samu ƙarfi ma wanda kai da kanka kana sha'awan wannan. To abun akwai daɗi. Kuma a yanzu dai a Yamai muke, amma in Allah yarda nan zuwa fata ne muke nan zuwa shekara 2 ya zama Yamai mun girku da kyau. Sannan muna buƙatan in Allah yarda mu je Maraɗi, sannan mu je ko Agadas ko Zinder. Ya zamanto dai a hankali. Mai Maraɗi muke fata, dan mi Maraɗi? Saboda Maraɗi ita ce birnin kasuwanci na Niger. Kenan bayan Yamai muna da gurin mu je mu kafa wannan makaranta a Maraɗi in Allah yarda.
To kaga ka amsa tambaya ta ta gaba kenan, dan na buƙaci tambaya ko kuwa da niyyar kafa cikin jihohi kuma ka amsa. To kamar yanzu wani kira za ka yi ga matasa domin su zabura su kamanta irin wanga aiki da kai, ko ma ba irin wannan ba, ko wani aiki ne domin ganin cewa su ma sun tattaka wannan matakala sun cimma irin wanda suka kai?
To na farko dai zan yi kira na farko matasa na Nijar gaba ɗaya da ma waɗanda ba 'yan Nijar da ke nan Nijar, ya kamata su san da muna nan muna aiki na a zo a gani bisa wannan fannin, ba sai sun tai wani wuri ba. Duk matsalolinsu in dai ta ga harkar horo ne, ba matsala, muna ba da wannan horo. Na biyu, kiran da nake so in yi ma matasa, wallahi kasu gane ni zamna nan wurin hakan gawa. Allah takalma na da ƙawahuwa na inda an sa mikro an tambaye su su yi magana, wallahi sai sun ce muku an wahala. Kenan ka ku yi tsammanin da ita shi alheri zuwa ne yake haka. Mutum ka kare na aiki, aiki ko dala 5 5 za a ringa biyan ka. Ko da nan zaka tashi daga nan har Dosso ka taka a ƙafa ka je, dala 5 kin nan mai albarka ya hi jika 500 mara albarka. Kenan matasa ya kamata a bar ragwanci. Kullum matasa in ka ji kukan su sai su ce a gwamnati, gwamnati. Gwamnati tana da laifuka nata, kuma gwamnati wajibi ne ta kama matasa tallafi, amma matasa bai kamata ba kuma su yi tsayin daka su ce dole sai gwamnati. Saboda duk wanda ya ce zai tsaya Ya jira har gwamnati ta bashi, to asara ta hau gare shi. La plupart waɗanda suka yi kuɗi, mutane waɗanda dai mafi yawa waɗanda suka bunƙasa cikin harkar tattalin arziki, mutane ne waɗanda ba su dogara da gwamnati ba. In ma sun ma gwamnati aiki, sun ma gwamnati aiki saboda kishin ƙasa, daga baya suka zo suka kama wani sana'a ɓangare daban, sannan Allah ya kawo musu gyara. Kuma a ci gaba a yi ta sallah, a yi ta tsoron Allah.
Mun gode, Alhaji Muhammad Alkabir. Masu kallonmu da sauraronmu, a nan za mu da aya a cikin wannan shiri na Kissatun Najaha, cewa da labarin ci gaba, wanda kuma kun ji hirar ta haɗa mu da jagoran wannan makaranta ta Sara Niger Academic, wadda ke ba da horo akan abin da ya shahi na'urar mai aiki da ƙwaƙwalwa, abin da ya shahi fina-finai, hotuna da dai sauran ayyukan da matasa suka sa a gaba. Kuma za mu godiya, Alhaji Abubakar, ka ba mu dama.
Ni nake muku godiya.
Africa TV 3 ta gode matuƙa da ka ba lokacin ka domin hira da ita akan wannan shirin namu.
Ni nake muku babban godiya, kuma Allah ba ku nasara, Allah sa aikin naku ya ci gaba, kuma Allah sa albarka.
Amin, Alhaji. Masu kallon mu, bisalam, mu huta lahiya, sai wata na idan
أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعاد.